Bismillahirrahmanirrahim. Sahala a Paris, kashi na 23. Ina baya ina sauraron shi ya fara min nasiha akan haƙuri da jin tsoron Allah. Duk jikina yayi sanyi. Anty Sayyida kam har da shashshekar kuka. Ina ga abubuwan da ya faɗa sun taɓa ta matuƙa. Yusuf, kana ga Allah zai yafe min? I'm an alcoholic. Ta fashe da kuka mai tsanani. Na daina sha kafin aure na. Na yi shekara ban sha ba kafin aure na, but bayan auren mu ya rabu na sake komawa shan giya. Ban san ya zan yi ba, Yusuf. Allah yana fushi da ni, na sani. Duk da na san tana shan giya, amma wannan revelation ɗin yayi shocking ɗina. Al'ummar Annabi, Allah ka ba mu ikon kiyaye haƙƙoƙin Allah. Yaya Yusuf ya riƙo hannun yayarsa ya fara mata kalamai masu kwantar da hankali ta hanyar karanto mata rahama da gafara ta Ubangiji. Mun jima a wajen dan kiran Alhaji ne ma yasa Yaya Yusuf ya tada motar muka ƙarasa cikin gida. Dama can saman layin mu yayi fakin. Matar Big Brother, Yaya Salman ya fara tare ni da magana lokacin da na rufo ƙofar mota. Na ji wani iri, matar Big Brother kuma? Shalelen Alhaji, kina sha'aninki. Kalle ki, har wani ƙiba kika yi. Ya ƙarasa magana yana haske min fuska. Na sa hannu na rufe fuskata saboda hasken wayarsa kar ya kashe min ido. Oh Anty Sayyida, har da ke aka je bikon, sannu da hanya. Bata kula shi ba ta wuce. Da ke shi ya riƙe min jaka sai wani surutu yake min. To ni wa ya faɗa masa zan auri Uncle Faruk ne? Ya rako ni har sashen kaka kafin ya juya. ‘Yar tsohuwata ko bacci bata yi ba, tana nan tana jira na. Ina shiga kuma ta fara min faɗa wai ban gaya mata abin da ya faru ba, na kama na gudu na barta da damuwa. Na rungume ta ina mata sannu. Da sassafe ya shirya zuwa ganin Alhaji dan yau zai wuce Abuja, flight ɗinsa ƙarfe 1 na dare. Ba dan Alhajin ya dage yana so yayi magana da shi ba da tun jiya ya tafi. Akwai meeting da za su yi kuma baya son meeting ɗin ya wuce shi. Har zai shigo falon sai ya hango ta. Ta fito ta lungu ta gefe-gefe. Idan ba rigimar yarinyar nan ba, ina ita ina bin ƙaramin lungun nan. But me zai bashi mamaki a sha'anin Sahala? Yanzu haka saboda sauri yasa bata bi hanyar, bata bi ta lungun nan. Ya bi ta da kallo tana ta murza hannuwanta saboda sanyi. Sai da ta kusa isowa ta ɗaga kai ta kalle shi. Ta ɗan ja da baya kaɗan irin ta tsorata da ganin sa ɗin nan. Sai da ta iso dab da shi ta wani sha kunu ta ce, "Ina kwana?" Ta juyar da kanta gefe. Ya cire jaket ɗin jikinsa ya ɗaura mata a bayanta. Wai tsaya, ni ban ce ka saka min riga ba. Ni na faɗa maka ina jin sanyi ne? Alama yayi mata da baki da tayi shiru. Ta haɗiye sauran maganan tunda aikin gama ya gama, ya riga ya saka mata rigar. Ki daina yawo babu rigan sanyi. To ai na saka hijabi. Baki gaishe ni ba. Allah ya isa mai ƙarya. Da bakina na gaishe ka yanzu yanzu ka ce ban gaishe ka ba bayan ka share ni? Kika gaishe da gini ba? Ni kai na gaishe ba gini ba. Alhaji na zaune a falo yana kallon diramar su. Duk da ba jin su yake ba, amma ya tabbata ko me suke faɗi akwai nishaɗi a tattare da su. Sun ɗan jima kafin suka shigo, wanda Sahala ne ke gaba sai yake biye da ita. Ta zauna a ƙasa ta gaishe shi ya amsa cike da fara'a. Shi ma FK ya gaishe shi ya amsa. Bayan ɗan shiru Alhaji ya gyaran murya ya fara magana. Fatima Sahala, sunan da mahaifinki ya saka miki kenan. Ya ce duk da kin zo duniya cikin wahala yana so rayuwarki ta zo da sauƙi. Allah ya ji ƙan mahaifinki. Amin. Idonta ya ciko da hawaye. Sahala, na yanke wani hukunci amma ba zan zartar da hukuncin ba har sai kin bani dama. Fatima ta ɗago ido ta kalle shi. Na zaɓa miki miji. Ƙirjinta ta ji ya buga. Idan har baki amince da zaɓin da na miki ba ki gaya mini, kin ji? Babu wanda zai tursasa ki. Bana so ki sake guduwa gidan malam, kin ji? Ta gyaɗa masa kai. Yauwa, Allah ya miki albarka. Ya kalli FK sannan ya ce, Sahala, ga tuzurun yayanki Aliyu nan yana neman aurenki. Kin amince? Ta ɗaga ido ta kalli FK wanda shi ma ita ɗin yake kallo. Duk yayi wani raurau da ido alamar magiya. Amsar Sahala a yanzu shi zai yi determining ko aurensu zai kasance ko ba zai kasance ba. Sun fi minti 1 suna kallon idon juna kafin ta saukar da kanta ƙasa ta fara wasa da zip ɗin jacket ɗinsa a hankali. Ta furta, "Na amince." Sai a lokacin ya sauke ɓoyayyen numfashi. Ya ji wani relief ya zo masa. Finally zai koma Paris hankalinsa kwance. Aure cikin sati 2 kamar a mafarki Sahala ta tsinci kanta a ciki. Although ta amince, amma zuciyarta bai bar fargaba ba. Idan ta tuna kuma taimako zata yi, sai ta ɗan ji sanyi a ranta. A ɓangaren ƴan uwanta kuma, kusan rabin su basa murna da wannan aure, musamman wanda suke ci a ƙarƙashin momin su Amal. Ana ginin mijinta ya sa harkar siyasa a gaba, da zarar an kusa fara kamfen za su samu su yagi rabonsu a jikinta. Ita ma Amal ɗin kamar dole ta bi ta rikice har da guntun rashin lafiyarta. Abba da ya fara biye musu daga baya ya fara yi masu faɗa. Dama don kuɗin FK yake son haɗa su, to tunda abu bai yiwu ba shi kenan, ai ba shine ƙarshen duniya ba. Idan ya ci zaɓe zai haɗa ta aure da koma wanene take so. Ana kwana 5 da dawowar Sahala aka fara tura ƙananun gulma a cikin family wai Sahala ciki gare ta. Zuwan ta Paris dama baɗalar su suka yi da Faruk lokacin da Hajiya Kaka ta wuce Makka ta bar su su kaɗai. To wai rufa-rufa ake yi, shi yasa ake so a masu aure a gurguje kafin cikin ya fito. Magana tun ana yi tsakanin mata har ta iso kunnen Alhaji. Bai jira wata ba yasa Anty Rafi'a ta ɗau Sahala aka je aka mata duk wani gwaje-gwaje da ake yi kafin aure. A ranar da ya karɓi result ɗin ya kira meeting, sai da ya fara da ƴan gidansa tukunna kafin ya ce zai sake kawo maganar a general meeting da za a yi washegari kan shirye-shiryen auren. Ana maganar Sahala ta dinga kuka, Hajiya Kaka kuwa ta dinga faɗa wai wani ɗan kaza-kaza ne yake yi wa Sahala ƙazafi, ita bata yafe ba. Alhaji ya ce duk wanda ya sake maganar sai ya ɗau mummunan mataki a kai. Ina shiga ɗakin kaka na rufo ƙofa na sake sabon kuka. Kullum sai dai a ce Sahala kaza, Sahala kaza. Ba za a taɓa yin maganar alkhairi a kaina ba. Farko Affan, yanzu kuma an koma yi min sharri da Uncle Faruk. Ni kam me zai yi a wannan gida na burge su? Me zan yi su daina tsanata? Na jima da sawa a raina ni zan koya wa kaina farin ciki. Na jima da sanin cewa ina da ƴan uwan da yawa saboda familin Ubandoma akwai zuri'a. Amma bani da ɗan uwa ko ƴar uwa ɗaya da zan bugi ƙirji in ce ta damu da lamarina. Lokacin da nake tasowa babu wanda ya jawo ni jiki, babu wanda ya saka ni cikin lamarin ƴaƴansa. Koyaushe ni ɗin dai Sahalar kaka ce, kaka ce kawai gatana. Dan zan auri Faruk shikenan sai a fara ɓata min suna? Shikenan sai a kafa min ƙahon zuƙa? Tunda na koma WhatsApp, in dai na shiga group sai na ga saƙonnin shaƙiyanci da cousins ɗina ke min akan auren da zan yi. Yes, na amince zan aure shi saboda lafiyar shi. Idan Allah ya yarda ma zan bar musu shi idan ya warke. Sahala, kaka ta kira sunana. Kin ga, zo ki zauna kusa da ni. Ni ba tsugunno zan iya ba saboda ƙafata. Na koma jikinta na kwanta ina cigaba da kukana. To ya isa haka, babu ruwanki da maganar su. Baƙin ciki suke da ke saboda kin yi goshi. Duk cikin ƴaƴansu wa ya auri mutum kamar Farukunki? Ni kam ba Faruku na ba ne, na faɗa ina jan hanci. To bari in kira shi na ce kin fasa, ya je can ya auri Baturiya. Na sake shigewa jikin kaka ina kukan sakalci. Sake ni kar ki ɓalla ni. Amaryar Paris, na'am. Umma Bilki ta kalle ni, na kalle ta. Ai daga yanzu duk wani shegen da ya kira ni da amaryar Paris amsawa zan yi. Idan sun isa su ma su kai ƴaƴansu Paris ɗin mu gani. Mai da wuƙar, na ga kwanan nan idonki a tsatstsaye suke. Dama maganar gyara ne, na ga har yanzu Rafi'atu bata fara wani abu ba, gashi saura kwana 8 aure. Idan bata da wacce zata kira ni ina da shi. Ki wa Faruk waya kawai ya turo kuɗi a fara komai. Babu gyaran da zan yi, ai ba datti ba ne a jikina. Wani irin shirme ne wannan? Haka kawai za a aurar da ke babu gyara? Anty Bilkisu, relax. Ta ce ba ta so a mata gyara, ana dole ne? Af Sayyida, huɗubar da zaki mata kenan? Ke ma dai kin ga inda kika ƙare. Gara ki bar ta a gyara ta yadda ba za a samu matsala ba a Paris. Anty Bilkisu, ina ganin girman ki, but I won't take this shit. Babu ruwanki da aure na, babu ruwanki da auren Sahala. Ni dama sun kwantar da hankalinsu, auren da ba komai za a yi a cikinsa ba har suna faɗa akan wani gyara ko rashin gyara. Anty Rafi'a ta min magana na ce mata bana so. Anty Sayyida ta yi supporting ɗina, shikenan ta haƙura. Ashe matan nan bata haƙura ba, bayan sun gama cacar baki da Anty Sayyida ta fita ta je ta kira shi wai ya tura mata kuɗi za a min gyara, sannan ta sa shi a kira ni akan maganar gyaran. Shi bai ma san menene gyaran ba. Da ya kira ni ina zaune da su Faridan Baffa Abubakar, na ɗau kiran na fita waje. Ina wuni, na faɗa murya ƙasa-ƙasa. I am kinda busy, but make sure kin sayi abubuwan da kike buƙata. Idan ba kya son gyaran a Najeriya, idan kin zo nan sai ki je ki sayi wanda ya miki. Tun kafin ya gama ma na fara dariya. Kai, Uncle Faruk ɗin nan ma bai ma jira amsata ba ya kashe wayarsa.
Ni dai a raina nace gyaran nan ba za a yi ba, haka kawai a ɓata kuɗi a banza. Ana saura kwana 6 ɗaura aure na wuce Jos gidan kawuna. Na je na musu sallama, washe gari kuma na wuce Bajoga. A nan ƴan uwan mamana suka nuna min gata, suka min irin tasu gudunmawar. Gyaran dai da bana so a kwana ukun da na yi a waje sai da aka yi ta tursasa ni ina wanka da wasu jiƙo-jiƙon itatuwa. Inna Altine kuma ta haɗa min wani shayin ta mai shegen ɗaci, ta ce wai maganin basir ne da shawara. Haka na gama yawon gidan ƴan uwa kafin na dawo Gombe ana saura kwana 3 ɗaurin aure. Washe gari za a yi walima. Gidanmu ya cika sosai, ƴan uwa daga ta ko'ina sun iso. Ko hutawa ban yi ba Anty Sayyada ta ɗauke ni sai faɗa wai tuntuni mami ke son magana da ni. Duk kyau da gayun Anty Rafi'a bata kai mami ba. Matar nan kyawun jikinta idan ta ce shekarunta 40 ma ba za ka Musa ba. Anty Sayyada na da kyau, amma da ta ɗauko duka kyawun mami da ta cancanci sarauniyar kyau. I'm not exaggerating, amma mami irin matan nan ne masu tsufa a shekarunsu amma ba a jiki ba. Ba za ka taɓa cewa ta haifi ɗa kamar su Uncle Faruk ba. Ni kam ana cewa kunyar surukai, ban ji kunyar ta ba. Na buɗe ido na kalle ta. Maganar ta sanyi-sanyi kamar na Uncle Faruk. Irin murmushin su ma ɗaya. Ta ja ni jiki tana yi min addu'a tare da bani kalaman ƙarfafa gwiwa da kuma gaya mini kaɗan daga cikin rayuwar Uncle Faruk, musamman lokacin da take tare da su. Ta nuna min damuwarta kan rashin bashi lokaci a yarintarsa. Tana ta ƙoƙarin ganin ta kammala karatu lafiya, ta bar rainonsa a hannun masu aiki. Na ga nadama ƙarara a tattare da ita, hakan yasa na ƙara sawa raina zan yi ƙoƙari na taimaka wa Uncle Faruk har ya warke ya zama ta rasa shi kamar yadda ta rasa Anty Hasina. Da za mu tafi ta bani kyautar set ɗin sarƙa da ɗan kunne na gold. Ta ce min na aurenta ne da babansu Aliyu, kamar yadda take kiran Alhajinmu da shi. Na amsa na mata godiya. A lokacin muka yi exchanging contact, ta ce min za ta dinga kirana akai-akai ko mun koma Paris ɗin. Da muka dawo gida ma maimakon na huta sai na sake samun kira daga wajen Alhaji. Kai, hidimar aure akwai jin jiki. Tunda su Anty Sayyida suka taho da ni har yanzu ban samu nutsuwar kirki ba, daga wannan sai wannan. Na samu Alhaji a ɗakinsa, wanda sau biyu na taɓa shiga ɗakin da wayona. Yana zaune bakin gado, hannunsa ɗauke da wata jaka. Nasiha ya min akan haƙuri cikin zaman aure. Tun kafin ya gama fuskata ya ɓaci da hawaye. Wasa-wasa abinda nake gani kamar kawai za a yi ne a watse, sai gashi abin yana ƙara zama babba al'amari. Maganganun su ya sa ina jin tsoron aure gaba ɗaya, duk da kuwa na san auren da za mu yi ba aure ne irin na kowa ba. Ya miƙa min jakar hannunsa ya ce, "Diyarin mahaifinki ne a ciki da wasu takardu da ya rubuta. Da jimawa na ajiye miki, na ce zan baki idan kin cika 18 years. To sha'ani na mantuwa, sai shekaran jiya na tuna, shine na fito miki da shi." Na amshi jakar na ƙanƙame a jikina. I can't wait na ga abin da ke ciki. Abin da babana ya rubuta da hannunsa. Yau za a yi walima. Na so a ce an haɗa da walimar sauƙata, amma Allah bai yi zan gama hadda ba. Mun dai yi sauƙa na tartil da jimawa a islamiyyar safe. Ƴan uwa kam ga su nan jibge, amma babu wanda zan kira da na kusa da ni. Gara ma Anty Sayyada da ke ta saka son bikin a ranta. Ƙawayena na department ɗinmu sun zo, sai wasu ƴan islamiyyar mu da kaɗan daga cikin ƴan ajinmu na sakandare. Da ke babu abin da aka ce za a yi bayan walima, sai ya zamana an ba wa waliman ƙarfi. Aka yi ta raba wa mutane souvenirs kala-kala ɗauke da sunayenmu. Biki dai ba za a raba shi da hayaniya ba. Tun kafin a ƙare walima aka fara jiyo hayaniya daga ta ɓangaren matan gidan. Abinka da mata da tsegumi, kafin ka ce me rabin mutanen da ke wajen walima sun tashi sun wuce ciki don neman jin ƙwaƙwaf. Ina zaune a kujera na sha alkyabba, amma gaba ɗaya raina a ɓace yake. Ko ma menene yake faruwa, ina fata ba abu ne da za a zo ana yawo da sunana ba. Ban san ya aka yi ba sai ga hawaye shar a fuskata. Na ja hulan alkyabbar don kar a gani. Ni kaɗai na san me nake ji a raina. A bikin Sahala ma sai an samu matsala. Haka dai malama mai nasiha ta ci gaba da nasiharta, tana magana ma akan irin rayuwar da mata ke yi na rashin hankali, musamman a wajajen taro. Amma babu wanda ya kula ta, sai daɗa ruruwa ake sashin matan gidan. Ƙarshe dai ina ga su Yaya Mustapha aka kira suka koro matan waje. Sai ga su sun fito yu, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Ko dai laifina ne saboda na kora wa mutane akuyoyi lokacin bikin Yaya Mustapha? To da jimawa ne ai, kuma lokacin ban gama mallakan hankalin kaina ba. Haka dai aka ƙare walima aka tashi. Ni kam daga baya ba jin abin da ake faɗa nake ba, sai saƙe-saƙe nake a zuciyata.
An ci an sha an tafi da shi. Ina ji mutane na gulman abubuwan da aka raba, amma ni da ake yi wa walimar ma ban wani saka abin kirki a cikina ba. Da aka tashi a wajen walima na koma sashin kaka. Ƙawayena da suka biyo ni na sa Farida ta fito musu da kayan da na saka a ajiye mun na rarraba musu. Sai da na shiga ɗaki na lura da Hanifa da ke kwance a kan gado tana kuka. Ko me ya faru oho, jiya ma ta shigo gari ita. Na fara ƙoƙarin canza kayan jikina don sun min nauyi. Ban ga kaka ba balle na sa ran zan samu labarin abin da ya faru a cikin gidan ɗazu. Sai da na gama canza kaya na saka wata jallabiya ta gida sai ga Anty Sayyada ta shigo ɗakin. Bunch of uncivilized psychos. Yanzu auren FK ɗin ma ba za su iya kama kansu ba? God. Na kalle ta ina jiran ƙarin bayani amma bata ce komai ba. Seriously Sahla, in ba dan bikin FK ba ne da na bar garin nan yau. Anty Sayyada, me ya faru? Matan Dad mana, sun je suna ɓata sunan gidan nan a banza. Ta ajiye mayafinta ta sake fita, ni kam nace hmm. Sai can dare nake samun labarin abin da ya faru da aka zo falon kaka ana mai da zance.